والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله كز بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وآجز وذليل أنت معتمدي، وشد فقري فلا عاوي إلى أحد إني أكو ثقة أن تأخذ بيدي، لولاك لم يكن التكوين ما كلكت شمس ولا قمر إليك مستندي. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana ci gaba da wannan karatu mai albarka a cikin littafin Al-Anwarul Muhammadiyyati min al-Mawahib al-Ladunniya na Imam Yusuf an-Nabhani rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Karatunmu wannan shine halka na 30 kenan a wato a cikin wato jerin karatun namu. Muna cikin babin da yake mana bayani game da kasa'is din manzon Allah, ma'ana abubuwa na kususiya wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba da su wa Annabi Muhammad wanda bai ba wa wani annabi ba, da kuma abubuwan da Allah tabaraka wata'ala ya ba da shi wa annabawa, sai ya ɗauki irin nau'in wannan abin sai ya ba da wannan abin wa Annabi Muhammad. Sai ya kasance wanda aka bayar wa annabi ya fi nuna mu'ujiza, ya fi kuma nuna wato ban mamaki. Muhammadun jama'a fihi maftarak sallallahu alaihi Allahu ma la falak. Duk abin da Allah raba wa anbiya'u al-mursalina, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki wannan abun mujmalan, Allah ya damƙa shi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Sa'annan kuma ya ɗauki wani irin nau'in kususiyya wanda ba su yi musharaka da manzon Allah a cikin wannan ba. To ya kawo mana Annabi Adam alaihi salam da dukkanin irin kususiyan da Allah ya ba wa Annabi Adam, tun daga matakin bayan Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salam, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara cewa Annabi Adam shine kalifan Allah a doron ƙasa. Wannan ma yana daga cikin wani nau'in kususiyan Annabi Muhammad. Da Allah ya tashi ɗaukan kalifanci a doron ƙasa, Allah bai ɗauka a cikin jinsin kowane irin jinsin halitta ba sai a jinsin ‘yan adam. To abin da ya ba wa jinsin ɗan adam girma a cikin dukkanin halittun Allah babu kaman zuwan manzan Allah a jinsin ‘yan adam. Duk wani abu da ka ɗauka min al'ajaib wal gara'ib na ɗan adam wanda Allah ya halitta tattare da shi na mamaki da ban mamaki, wanda a cikin anwa'ul makhluqati babu abun mamaki kamar ɗan adam. To wannan abubuwan duk ba su suka bashi ya cancanci ya zama kalifan Allah a doron ƙasa ba, sai abu ɗaya kawai, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi ma Allah ya kawo shi wannan duniyan azirin jinsin ‘yan adam. To sai ‘yan adam suka zamana a cikin dukkanin halittun Allah ba wani halitta mai girma da buwaya da matsayi da falala da daraja irin ɗan adam, saboda annabi ya zo a jinsinsu. Ala babi takdiri wal misal, inda a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo a wani jinsi ne na daban ba jinsin ‘yan adam ba, masalan a ce ya zo ne a jinsin mala'ika, to da su suka fi kowa girma. Da ya zo a jinsin rauhanai ko a jinsin aljanu ko wani jinsi daban, to sai ka fahimta cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ma haƙiƙanin girma ɗin. A yanda yake a nan girman take, shi girma binsa take yi ba shi yake binta ba, ita ne take binsa. Shi yasa a duk yanda yake to wannan gurin shi yafi daraja. Shi yasa ko a ƙabila ne da dangi, yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya karkasa, in ka ɗauka tun daga kan Annabi Adam alaihi salam, wanda ya fi kowa daraja a cikin ‘ya'yansa shine Annabi Shisu, sai da ‘ya'yayansa guda 40 sun zo ne a ciki 20, tau'amaini ne, tagwaye ne. To wanda Allah ya ware shi iklaman linuril Muhammadi shine Annabi Shisu, shine ɗan Annabi Adam na ƙarshe, ya zo shi kaɗansa ne, bai da tagwaye. Saboda wannan nuraniyan nan na annabi da yayi intiƙali min sulbi Adama ila rahimi Hawwa'u, to tamassala fi jasadi Annabi Shisu alaihi salam. Wannan hasken nan addurratul baida na Annabi Muhammadu da ya bar tsatsan Annabi Adamu ya sauka a mahaifar Sayyidatuna Hawwa'u, to a cikin ƴaƴayen nan nata guda 40 babu wanda Allah ya kaddara masa ɗaukan nasibin wannan hasken sai Annabi Shisu, kuma shine na ƙarshe. Sai Allah ya fifita shi, sai ya zama da shine wasiyu Adam. Me yasa zama wasiyu Adam? Saboda hasken manzon Allah tana jikinsa a lokacin, shine kalifan Allah a wannan zamanin, saboda tajallin nuraniyan manzon Allah a jikinsa take. Tunkalu min salibin ila rahimin iza madha alamun badada baqu. Kana ta intikali ya Rasulullah, min nabiyyin ila nabiyyin hatta akhrajtuka nabiyyan wa taqallubaka fi sajidina. Ya gangaro zo jikin Annabi Nuhu alaihi salam. Tarkabu safina wa qad aljama nasaran wa ahlakul garaqu waratta naral kalima muqtataman tajulu fihi wa lasta tahtariqu. Yazo jikin Annabi Nuhu, sai malaman marifa suka ce sirrin wannan hasken annabi da yake jikin Annabi Nuhu nan shi ya kiyaye jirgin Annabi Nuhu game da dilmiya, bata dilmiya ba, saboda a cikin wannan kwale-kwalen akwai wani annabi. Wannan annabin kuma ya ɗauko wani sirri a jikinsa, daman an halicce shi ne ya ɗauko wannan nuraniya ɗin nan. To saboda haka Allah ya wakkala wa kansa kiyaye dukkanin wata annasma wanda ta ɗauki wannan addurratul baida na manzan Allah ɗin. To ‘ya'yan Annabi Nuhu akwai Samu, akwai Hamu, akwai Yafisu. A cikinsu sai Allah zaɓi Sam. Sai wannan hasken nan na Annabi Muhammad ya dawo jikinsa, sai ya zama shine mafi girma da ɗaukaka. To daga jikin Sam aka samu Larabawa. Shine da kaji ana cewa al-arabu minan jilsin Sami, Larabawa jinsin Sam, ma'ana Sam Ibnu Nuhin alaihi salam. To wannan Larabawa ɗin nan, zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama a ƙabilar Larabawa sai ta zama ita ce ashrafu ƙabila, mafi girma da darajar ƙabila, saboda Annabi ya zo a cikinta. Ka kaddara inda a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ne a wani yare wanda ba Larabci ba, to da wannan yaren ya fi kowane yare daraja a duniya. Sai ya zama na yaren da Annabi ya zo da shi, ƙabilatul Arab, ke Allah ya sa wannan yaren shine yaren da ya ɗauko saƙon Allah. Alƙur'ani mai girma kenan. Alƙur'anu arabiyyun. Shi ma Alƙur'anin ya zo ne bilisanin arabiyyin mubinin, yana magana ne da harshen Larabci. Kaga nan ana bayyana maka kususiyyan manzon Allah ne. Duk yanda yake to a nan girma take. In yayi haka to girman da ta bi shi ne, ba wai shi zai bi ta ba. Saboda shi daman watan mama hu rabbun karimun ahabbahu. Allah ya riga da ya kammala manzon Allah. Duk wani abu da ka ji shi idafatan ila rasulillahi, to wannan abun fa ba shi ya ƙari manzon Allah ba. A'a, annabi ne ya ƙaru wannan abin. Shi sidratu muntahal maqamati ne sallallahu alaihi wa sallama. Shi komai na kasansa ne. To wannan Sam kenan Ibnu Nuhin alaihi salam. Aka samu al-arab min jinsin Sami, Larabawa jinsin Sam. A wannan al-arab din aka samu al-arabul ba'ida wal arabul baqiya. To a nan sai Allah ya kawo annabi a cikin al-arabul baqiya. Su wancan al-arabul ba'ida an rufe chapter su baki ɗaya, babu su, ba labarin su ma, Allah ya shafe su. A cikin al-arabul baqiya Allah ya ƙara rabawa, aka samu arabul janub, aka samu arabul shimal, Larabawan kudanci da Larabawan arewaci, su ne arabul Hijaz wa wato wa arabul Yaman kenan, ko kuma wa arabul Sham. Su ne al'adnaniyuna wal qahdaniyuna. Akwai adnaniyawa, akwai qahdaniyawa. To a nan ma sai Allah ya ɗauko annabi ya kawo shi a zirin Larabawa adnaniyawa. Tun daga ranar sai ya zama na ƙabilan Adnan tafi ƙabilan Qahdana, saboda annabi na Adnanu ne. A Adnanun aka raba Rabi'ata wa Mudar. A nan ma aka ƙara ɗauko annabi aka kawo shi ɓangaren wato Mudar. Tun daga ranar ƙabilan Mudar tafi ƙabilan Rabi'a. Haka a nan a Rabi'an aka ɗauko shi Banu Hashim zuwa ga Quraishu. Haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ta ɗauko annabi. Lam tatasha'ab shu'ubatani illa kuntu fi khairihima. Annabi ce duk gurin da kaga an rabu gida biyu, to ka je ka leka mafi alkhairin, a nan da ka same ni. Shi yasa yanda shugaba yake, to a nan Allah yake kai tsaye ma kawai. A gurin da annabi yake, to a nan gurin da ka samu Allah, ba a wani guri ba. Saboda haka kai mai neman Allah, as-sa'iru ila Allah, tashi ka je gurin manzon Allah.
Kai da kake tafiya kana so ka je ka riski Allah, to in da ka je gurin Allah, tashi ka je gurin Annabi Muhammadu. Da ka je gurin manzon Allah, to shikenan, a nan gurin da annabin yake, a nan da ka samu Allah, ba a ko ina ba. Shi yasa ko garin Allah kake nema, ka je Madina, nan ne garin Allah. Madinatu khairul khalqi taibatu a'zamu biladu ilahi alamin wa afkamu, haka shi Ibrahim ya faɗa. Yace madinatu khairul khalqi, wannan madinan nan na Annabi Muhammadu, khairul khalqi taibatu a'zamu, to nan ne biladu ilahi alamin, nan ne garin Allah, a nan Allah yake, tunda annabi a nan yake. Ba wai ana nuna maka cewa a'a babu Allah a kowane guri ba ne, a'a, amma nan din yanda shugaba yake, to fa huwa tajalli zati bal huwa ainuha, shi ma Allah a nan yake. Fa firru ila Allah, to gurin annabi ake so ka zo kawai, saboda shi komai bin sa yake yi. Sai kaga Allah subhanahu wata'ala jalla wa ala, sai kaga halar Allah baki ɗaya kawai, wato yanda irada da mashi'an manzan Allah ya karkata, to hatta halaran Allah ita ma nan take karkata. Abinda na Aisha ta faɗa, ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka ya rasulullah, ni fa gani nake yi Allah yana gaggawan aikata duk abin da kake so. Ko wani al'amari ne, to halaran Allah tana basa din wannan al'amari ne a gaban manzan Allah. Ya rasulullahi, ga waɗannan al'amuran nan, ka zaɓa wanda ya maka hankalinka ya kwanta da shi, to ni ma shi nake so. Kan nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardeha. Mun ga kana jujjuya fiska a sararin samaniya ya rasulullah. Mun san alqibla kake so a hawwala maka daga Baitul Maqdisi ila al-Ka'ba al-musharrafa. To falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Ina alqibla ne da mu juyar da kai irin alqiblar da ka yarda kake so ta maka, to irin ta za mu juyar da kai ya rasulullah. Wala sawfa yutika rabbuka fatarda. To kaga a nan fa abin da bayi suke nema a halaran Allah, ita kuma halaran Allah ita take nema a gurin manzan Allah. Ba wai dan ana nuna maka cewa Allah na da buƙata a gurin annabi ba ne, a'a, ba haka ba ne. A'a, tsantsar soyayyar Allah ce ta kaddara haka. Misali, kana da wani masoyinka da kake son sa, soyayyar ta kai ainihin matakin fana'i, to wannan masoyin naka duk abin da wannan masoyin naka yake so, kai ma shi kake so, baka so ka aikata wani abin da wannan masoyin naka ba zai ji daɗi ba. To haka halaran Allah take da halaran manzan Allah. Abin da bayi suke nema a halaran Allah, suna neman Allah ya yarda da su, suna neman Allah ya gamsar da su, suna neman abu kaza, suna neman wannan. To shi kuma sai ka ji halaran Allah tana nema, tana cewa falan walliyannaka qiblatan tardeha, ba tardena ba, a'a tardeha. Kai din ya rasulullahi, in dai kai din ka yarda ta maka, to shikenan, dama haka muke so. Abinda ulul azmi minar rusul suke nema halaran Allah ta musu, halaran Allah ita kuma ita take mika wannan abin zuwa ga halaran manzan Allah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahalul uqdatan min lisani. Annabi Musa ne Allah ya aika shi da saƙo zuwa ga Fir'auna wa mala'ihi. Annabi Musa ayyul lisani ne, yana magana na in'ina saboda garwashin da ya ɗauka ya daura a harshen sa lokacin da Fir'auna ya masa imtihani. Shine ke cewa qala rabbi shrah li sadri, ya Allah, wannan saƙo na risala da ka ɗauka ka saka a zuciyana, ina roƙo ya Allah ka yaye mun zuciyana dan ta ɗauki wannan saƙon. Wa yassir li amri, sa'annan al'amari na ya Allah ka sauƙaƙe min shi. Sa'annan wahalul uqdatan min lisani, wannan kullin da yake kan harshen nan nawa, Allah ina so ka warware min shi. Yafqahu qawli, in na yi magana a fahimci zance na. Sa'annan Allah ina neman wani ƙarin agaji, waj'alli waziran min ahli, Allah ina so ka bani wani waziri, amma wazirin daga cikin ahlina ne, Harunu aki. Kamar na ba wa Allah zaɓi, Allah in ma da ka bani wazirin to ba daga ko ina da ka ɗauko ba, a Harunu aki, ashdid bihi azri wa ashriku fi amri kai nusabbihaka kasiran wa naskuraka kasira innaka kunta bina basira. Mai Allah ya ce qala qaduti tasu'ulaka ya Musa wa laqad mananna alayka marratan ukhra. To kaji shi yana roƙa ne a halaran Allah. Allah ya ce to gashi shikenan, tunda ka roƙa mun baka. Amma annabi ba, Allah cewa yake alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka allazi anqadha zahraka ya rasulullah, sa'annan wa rafa'na laka dhikrak.
Wannan hamzatun ɗin nan ba hamzatul istifhami ba ne, hamzatu taqrir ne. Alam nashraha laka sadraka, ay laqad sharahna laka qalbaka ya rasulullah. Wannan zuciyar nan naka, ay wasa'anaha, mun yalwata ta, wa sharahnaha, mun yaye ta, li hamli a aba'in nubuwati war risala, dan ka ɗauki wannan nubuwa da risala ɗin nan. Alam nashrah laka sadraka. Haka fa shi ba roƙa yayi ba, shi kuma ta Annabi Musa roƙa yake yi. Nan kuma halaran Allah ne, halar zatul aliyati da kanta take cewa alam nashrah laka sadraka wa wada'ana anka wizraka. To a nan akwai magana. Kada ka ji Allah ya ce wa annabi wa wada'ana anka wizraka, ka ɗauka kalman wizru ne na laifi. Annabi bai taɓa laifi ba. Alwizru a nan ana nufin ɗaukan nauyin nubuwa da risala. Wannan nauyin da muka ɗaura maka nan, inna sanulqi alaika qaulan saqila ɗin nan, to shine wa wada'ana anka wizrak. Nauyin da muka ɗaura maka na nubuwa da risala gurin isar da sako, to mun zo mun karɓa maka ya Rasulullah, mun sauƙaƙe maka shi. Allazi anqadha zahrak, wanda ka ji nauyinsa har a bayanka saboda nauyin maganan Allah. Shi yasa ma annabi Muhammadin kawai shi kadai ne zai iya ɗaukan kiɗabun rabbani, shi kadai ne. Ba wata halittan Allah da za ta karɓi maganan Allah mubasharatan sai manzon Allah, saboda nauyin magana, saboda tajallin Allah ne. Annabi Musa alayhi salam ya jarraba, da ya jarraba cewa a yi masa mu'ayanan Allah, a yaye masa hijabi, Allah ya ce masa wannan mukamin ba mukamin ka ba ne, mukamin manzon Allah ne. To shi yasa annabi ya zama ne shine tafintan halaran Allah. In Allah dai magana da bayi, to na yin maganan ne da manzon Allah. Yana sauke maganan ne a zuciyar manzon Allah. Harshen annabi ita da ta abbar abin da ke cikin zuciyarsa na saƙon Allah da ya ajiye. Su kuma sahabbai sai su saurara daga bakin manzon Allah. To kaji da aka ce alqur'anu kalamullahi, ba fa a bakin Allah aka ji ba, a bakin manzon Allah aka ji. Kuma maganan Allah din shi ya faɗa, amma kuma maganan na Allah ne, saboda dan a nuna maka wa ma yantiqu anil hawa, duk abin da ka ji wannan annabin ya faɗa, to na isar da saƙon halar zati ne, ba shi yake faɗa ba. In huwa illa wahyun yuha. To kaga wannan kenan ya ɗauki wannan nauyin, shine allazi anqada zaharak. Sa'annan warafa ana laka dhikraka ya rasulullah, mun ɗaukaki ambatonka. Annabi Idrisu Allah ya ajiye shi a sama ta uku, a sama ta huɗu, a lailatul isra'i wal mi'raji. Sai Allah yana faɗa mana cikin haƙƙinsa warafa anahu makanan aliyya. Yau kuma sai ga annabi warafa ana laka zikraka. To sai ka ɗauka ka duba ka saka a faifayi ka gani. Wannan warafa anahu makanan aliyya, shi makanan aliyyan nasa ta yi iktisari ne a sama ta huɗu. Yau kuma ga annabi Muhammadu warafa ana laka zikraka. Wannan warafa ana laka zikiraka nan fa tasirinsa ne yasa muke wannan karatun. Warafa ana laka zikraka fa haisu uzkaru tuzkaru. Shikenan kawai mun ɗaukaki ambatanka. In dai ni Allah akwai ni akwai samuwa na da a ambace ni, to kai ma akwai ka akwai samuwanka da a ambace ka ya Rasulullah. Shi yasa ba a taɓa samun wata bugun numfashi da za ta fita ta shiga a daidai wannan lokacin ba a ambatan manzon Allah a lokacin ba. Tsantsan warafa ana laka zikiraka. Kuma daga nan har a tashi alkiyama ba da a taɓa samun wani saƙon ɗaya da za ta buga a duniya ba ambaci annabi Muhammadu ba. Shi yasa in ɗaukaka ta ɗamfara da manzon Allah, wannan ɗaukakan ba ta taɓa komawa ƙasa. Sabida wannan ɗaukakan ta ɗamfara ne da maɗaukakin da ba zai taɓa yin ƙasa ba, kullum gaba gaba ne kawai. Wala sawfa yu'ika rabbuka fatarra. To ba zai dawo ƙasa ba. To shine warafa ana laka dhikraka, mun ɗaukaki ambatanka, duk bugawan sakan ambatanka ake ya Rasulullah. Bayi suna salati, mala'iku suna salati, aljanu suna salati, rauhanai suna salati, dukkanin wani nau'in halittan Allah yana ambatan annabi Muhammadu. Jamadatu hazal kauni tadri Muhammadan kazal ujum wal a'jamu min ba'd urbihi. To wannan ba shine mafi mamaki ba. Abu mafi mamaki da zai tabbatar maka da cewa maƙamin manzon Allah ta gabaci hankalin ɗan adam, kuma duk wani ma'aunin da ɗan adam zai saka shi don ya auna maka girma da matsayin manzon Allah, wannan ma'aunin karyewa yake yi, saboda ma'aunin bai kai ya ɗauki girman manzon Allah ba. Duk bugawan saƙon ambatan manzon Allah ake yi.
Kuma duk wanda ya ambace shi ya san an ambace shi. Inda za mu taru mu miliyan 100 a nan, a ce Muhammadun Rasulullah, mu ce sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya san kowane ɗaya daga cikinmu wanda ya masa wannan salatin, kuma annabi ya ji wannan salatin, kuma annabi ya mayar masa da wannan salatin. Kai sai ka ce wannan annabin irin mutane ne sallallahu alaihi wa sallama? To kaga sai sallamawa cikin lamarin annabi kawai sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama, shine bawa yake samun nutsuwa. To shine Allah yake cewa alam nashrah laka sadrak. Annabi Ibrahim Khalilullah yana cewa wala tukzini yawma yub'asun yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salimin. Yana roƙon Allah, Allah kadda ka kunyatar da ni ran tashin alkiyama. Yawma la yanfa'u malun wala banuna, a ranan da dukiya da 'ya'ya ba sa amfani. Me zai amfane ka wannan ranan? Illa man atallaha biqalbin salimin, wanda ya je wa Allah da zuciya kyakkyawa shi dai kuɓuta. To wallahi malam, salamatul qalbi babban arziki ne. Allah ya baka lafiyan zuciya, abu ne mafi girma wanda yana wahalan samuwa a wannan lokacin. Me ake nufi da lafiyan zuciya? Shine baka kullawa wani sharri a ranka, baka hasadan wani, baka munafurcin wani, baka yin namima, baka raɗan wani. Sa'annan babu annifaqu, babu arriya'u a zuciyarka. To kaga wannan shine illa man atallaha bi qalbin salimin min al-aghyar wasiwa, salamatul qalbi kenan. To Annabi Ibrahim yana roƙon haka a gurin Allah. Shi kuma Allah yana faɗa wa annabi yawma la yukhzillahu an-nabiyya. Akwai wata rana, wannan ranan wallahi Allah ba zai kunyatar da annabi Muhammadu ba, saboda halittu sun ta'allaka ne daman da annabi a wannan ranan. To ya Rasulullahi ka jira, lan yukhzika Allahu abadan, Allah zai tabar da kai ba. Ina al'ummanka ne, to ka jira wannan al'umman naka damu wadatar da kai ya Rasulullahi, damu baka yanda kake so haka za ka yi. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙiyamun laili a ɗakin Nana Aisha. Ta ce annabi tun daga kabbaran sallansa har zuwa sallama babu abin da yake cewa banda ummati, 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 ya Allah al'ummata, ya Allah al'ummata. Bayan shugaba idan da sallah, shugaba sun koyar da kai yana ta kuka. Allah ya san menene a zuciyan annabi, amma Allah ya taso mala'ika Jibrilu min fauqi sab'i samawatin, ka zo gurin annabi Muhammadu, ka zo ka same shi, ka tambaye shi, shin me yasa shi wannan kukan ne? Mala'ika Jibril ya zo gurin manzon Allah, ya ce assalamu yuqri'uka assalamu ya rasulullah. Halaran Allah assalamu tana cewa a gashe ka. Sa'annan halaran Allah tana tambaya, wai wannan kukan da kake yi kana yi ne domin menene ya rasulullah? Annabi ya ce na karanta faɗin Allah ne a bakin Annabi Ibrahim game da al'ummarsa, da yake cewa in ka azabtar da su bayinka ne, in ka gafarta musu ma bayinka ne. Na sake tunawa da zancen annabi Isa, yanda shi ma ke faɗa akan al'ummarsa, Allah in ka gafarta musu shikenan, in ka azabtar da su duk dai bayinka ne. Annabi ya ce to in na tuna wannan sai na tuna al'umma na, ni kuma yaya Allah zai yi da al'ummata? Sai mala'ika Jibril ya ce ka faɗa wa annabi Muhammadu, inna sanurdika fi ummatika wala nasu'uka. Wannan al'umman nan naka wallahi da mu yardar da kai, wala sawfa yu'ika rabbuka fatarda wala nasu'uka ya rasulullah. Duk abin da zai bata maka rai wallahi ba za mu yi shi ba, tunda dai al'umman ka ne. Lan yukzika Allahu abadan yawma la yukzi Allahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu. Randa Allah ba zai kunyatar da manzon Allah ba, hatta mu muminai masoya annabi da muke tare da shi, Allah ba zai kunyatar da mu a wannan ranan ba, saboda mun shiga ƙarƙashin inuwan manzon Allah. Fa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami. Ya nafsu la taqnati min zallatin azmat innal kaba'ira fil ghufrani kallamami. La'alla rahmata rabbi hina yaksimuha ta'ti ala hasabi al-isyan fil ismi. To kaga haka Allah Tabaraka wa ta'ala ke da halaran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To dukkanin abin da kaga Allah ya ɗauka ya ba su, to sai kaga Allah ya ɗauki wani abu ya bawa manzan Allah wanda ta fi nuna ban mamaki. Annabi Musa alaihi salam, wanda shi kalimullahi ne, yana magana da Allah, Allah ya gana da shi a dutsen Dur Sina.
Allah ke ce masa innani ana rabbuka faqla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas duwa wa ana tartuka fastami lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li dhikri. Allah ya ce ka cire takalman ka saboda Allah zai gana da shi a dutsen Dura Sina. Kuma wannan dutsen nan fa ba wai fadan Allah ba ne, a'a, saboda Allah yayi tajalli a wannan gurin, to ta zama na ita ma haziratul qudsi ne, ita ma fadan tsarki ne. To tunda Allah yayi istila'i yayi saitara da haimana a guri, to ta zama guri mai tsarki. To faqlana alayka, ka cire takalmanka, innaka bil wadil muqaddas duwa wa ana tartuka fastami lima yuha. Ni na zaɓe ka na baka risala kuma kana magana da ni, to ka ji abin da zan faɗa maka. To shine wata ran Annabi Musa ya ji daɗin munajati da Allah, saboda babu abu mafi daɗi kamar ɗan adam yake jin saukan saƙon Allah a zuciyarsa, duk da cewa saƙon Allah ba nau'in sauti ba ne irin na ɗan adam. Kala rabbi arini anzura ilaik. Saboda ya ji daɗin maganan Allah, to ya san ganin Allah da tafi maganan daɗi. Eh, Allah a yaye min hijabi in ganka mana dan in ƙara samun wani tamakkuni. Ala lan tarani, lan azzamakshariya, ba za ka ganni ba. Allah yake faɗa wa Annabi Musa. Annabi Musa ya dage, sai Allah ya ce masa walakin unzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Nan ma ba fa satarani ba. Allah ya ce to dan yi tajalli na jikin wannan dutsen nan, shi dai dutsen Dura Sina ɗin nan ne, kurman dutse. Fa in istaqarra makanahu, in dutsen nan ya tabbata a gurin sa, ya ɗauki nauyin tajalli na, to nan ma fa sawfa tarani ne ba fa satarani ba. Akwai bambanci tsakanin taswifi da sa'ut tanfis. Fa sawfa tarani. Abdullahi Abbas ya ce falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa karra Musa sa'iqa. Allah ya tajalli wa dutsen nan gwargwadon hujin ramin allura, amma subhatil jalali na halaran Allah ta daddaga wannan dutse ɗin nan. Malam Allah ba abin wasa ba ne. Shi yasa annabi shi kadai ne ya riski Allah. Sabida waɗannan subahatil jalali na halaran Allah ɗin nan ba ma wata zuciyar da take da ƙarfin mu'arada da ita. Yanzu ka duba ƙarfin hasken rana, ka duba tazaran da ke tsakanin alamu shams, duniyar rana, da wannan alam ɗin namu. Amma ɗan adam ba zai iya ɗaga idanunsa na minti ɗaya yana kallon hasken rana ba tare da ya ƙifta idansa ba, saboda quwwatu ashi'atu shamsi. Ga kuma tazaran nisan tafiyan da ke tsakani. Ya kasance turawa suna iya, wato astronomers suna tafiya alamul kamar, duniyan wata, saboda wannan guri ne alamul buruda ne, duniya ne na sanyi. To ita kuma ashamsu alamul harara ce, duniya ce ta zafi. Sai suka ce wata ran su gwada wani kimiyya, da su halicci wani jirgi, amma jirgin mara matuki, wanda wannan jirgin da ya yi shawagi, da ya tafi alamun shams, da je duniyar rana, don ya je ya leƙa a ɗibo musu waɗansu ilimoma na sirrin kimiyya. Aka ƙirƙiri jirgin aka harba shi, tun da jirgin ya tafi, aka ce tsakanin jirgin zuwa ga ɗabaƙa na farko na alamun shamsi, wanda ya kai tafiyan shekara biliyan 40 a irin tafiya na haske, wanda tafiya na haske a cikin kiftawan ido tana tafiyan shekara 360 ne. Aka ce wannan jirgin ya narke, babu shi babu samuwansa. Wannan fa quwwatu daw'u shamsi, ƙarfin hasken rana. To ina kuma ga ƙarfin hasken halaran Allah, wanda ita wannan rana ɗin nan bata wuce wata shu'ulatun bace, kaman a ƙyasta ashana ne a ɗosano, haka aka ɗan samarwa rana. Masal nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja. To kuma ina ga a ce bawa fiskanci halaran Allah. Shine abin da Abu Yazid al-Bastami yake faɗa lokacin da ya shiga cikin halara ana neman halaran manzan Allah. Ya kutsa, ya kutsa, ya kutsa a baharul ma'arifi. Kuntu lujjatal ma'arifi ɗaliban lil wuqufi ala al-haqiqati al-muhammadiyyati fa iza baini wa bainahu 70,000 hijabin min nurin. Yace da na duba na ga tsakanina da halara akwai hijabi 70,000 na haske. Yace wallahu law danawtu li wahidatin minha lahtaraktu kama tahtariqu sha'ratu fin nari. Wallahi da na matsa ɗaya daga cikin waɗannan hijaban na kusance shi, Wallahi da na ƙone na narke kamar yadda gashi yake ƙonewa a cikin wuta. To nan yana nuna maka ƙarfin zuciyar manzon Allah, quwwatu qalbihi. Shi yasa Allah ke rantsuwa da shi, qaf wal qur'anul majid. Ƙarfin zuciyar manzon Allah. Wannan ƙafun ɗin nan aqsama Allahu bi quwwati qalbi sayyidina Muhammadin. Allah rantsuwa yake yi da ƙarfin zuciyar manzon Allah wanda yake iya fuskantar wannan hasken. Yasa aka ce huwa allazi yastati'u bi bashariyatihi an yata'arrada lil anwari ilahiyya. Shi kadai ne da bashariyarsa zai iya ta'arrudun waɗannan subahatul jalali halaran Allah din. Amma Annabi Musa shi ba wannan zancen ake yi ba. A'a, karra ne, ya faɗi karra makshiyan alaihi, babu shi babu labarinsa su ma yi. Falamma afaka qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Qala ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa kuz ma atituka wa kun minash shakirina. Wannan makamin ba naka ba ne, makamin manzon Allah ne. Inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, na zaɓe ka akan mutane, na baka risala kuma har ma kana magana da ni, amma makamin gani na wannan ba naka ba ne. Fa kuz ma ataituka, abin da na baka ka gode ka riƙe shi, wa kun minash shakirina, ka je ka gode wa Allah, wannan makamin na manzon Allah ne. Sai ga shugaba halaran Allah tana ce masa ma zagal basar wa ma daga. Wannan idan na manzan Allah ma zaga, ai ma mala bai karkace ba, ma daga bai dagawa ba, dan a nuna maka ya samu sabati yayin ganin Allah. To wannan kenan Annabi Musa kalimullahi alaihi salam. Daga cikin mu'jizat da Allah ya bashi. Wa iz istasqa Musa liqaumihi fa qul nadrib bi asaka al-hajar fanfajarat min husnata asharata aynan qad alima kullu unasin mashrabahum. Lokacin da dangin Banu Isra'ila isna ashara qabilan suka zo gurin Annabi Musa alaihi salam akan ya nema musu shayarwa saboda hali da suka shiga na kishin ruwa. Sai Allah ya masa wa'ayi, wannan dutsen nan na Dura Sina ɗin nan dai da aka yi wahayi a kansa nan kuma aka yi tajalli a kansan, to ka je ga daki wannan dutsen. Wasu kuma suka ce a'a, kowane irin nau'in dutse ne aka ce ya buga. Fadrib bi asakal hajar, wannan sandan nan naka da ka ɗauko shi daga gurin Annabi Shaibu lokacin kiwon shanun nan, wanda shine mu'jizan ka yake jiki, to ga wannan dutsen ka buge shi da shi. Fanfajarat min husnata asharata aynan, sai aka samu idaniyar ruwa guda 12 suna zuba. Wannan wato adadul asbadi kenan, adadin jikokin nan na Annabi Yaquba kenan, kabilun Banu Isra'ila, domin kowace kabila tana da mashrabinta. Kad alima kullu unasin mashrabahum, kowane ɓangare ga gurin shan ruwan su nan, saboda kar su samu munafasa da musharaka gurin shan ruwa. Banu Isra'ila sai su kama yaki a shekara 100 ana yaki akan wannan gurin shan ruwa. To sai Allah ya rarraba musu, kada ilma kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillahi wa la ta'saw fil ardi mufsidina. To sai ga Annabi Muhammadu kuma an tafi yaki, babu ruwan da za a sha, sahabbai sun fi dubu, kishi kamar dai kashe mutane, ga zafin rana ga sahara. Aka nemi ruwan sha aka rasa. Shugaba ya ce a bincika a cikin taron sahabbai in da a sami mai ruwa ko da cikin rizabuwa ko da cikin wato ɗan jakan mafarauci wanda suke saka ruwa irin jaka na fata ɗin nan. Aka bincika sai aka samu wani sahabi na da ɗan guntun ruwa, in dai sha ruwan ma ya zaga ya ɓoye ɗan kurɓa saboda kar wani ya gaishe ya ce ya san masa, saboda in ya san marwa wani shi ma ƙarshe dai zo ya mutu ne. Aka ce ina ruwanka? Ya ce ɗan kaɗan ne. Aka ce shugaba ne ya ce a kawo. Ya ce to in dai shugaba ne a je a kai. Shugaba na zuwa kawai sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗauki wannan hannun nan nasa mai albarka sai ya saka a cikin wannan jaka na ruwa. Kawai annabi na ɗago hannunsa sai aka ga ruwa na fita ta tsakanin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Li Musa miyahu min rukamin tafajjarat wa min kaffi khairil khalqi sala wa nayyafa. Haka shi Ibrahim ya faɗa. Yace li Musa miyahu min rukamin tafajjarat. Annabi Musa Allah ba shi mu'jiza, ya bigi dutse da sandansa ruwa na fita. Wannan ba shine mai ban mamaki ba, a'a, wa min kaffi khairil khalqi sala wa nayyafa. Yau ganar ruwa na zuba ta tsakanin hannun manzon Allah. Sahabbai sama da dubu a filin yaƙi sun sha sun koshi kuma ruwan yana zuba. Ruwan daga hannunsa yake fitowa ne? A'a, daga ina yake zuwa? Wallahu ta'ala a'lam. Wa min kaffi khairil khalqi, daga tafin hannun manzon Allah ruwan yake fita. Kaga wannan yafi ban mamaki. Daman shi dutse an saba samun ruwa a cikin sa ko? Amma abin mamaki ne tsakanin kashi da jini da jijiya, gurin da ake tsammanin a ga jini, ya kuma sai ga ruwa na fita daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qad falaqa al-bahru al-kalim wa innahu lahu shaqqa badrun was samawati shaqqaqa. Lokacin da Annabi Musa zai yi hijira Fir'auna ya biyo shi. Annabi Musa ya zo tare da sahabbansa, ga kogi a gabansa, ya juya baya kuma ga nan Fir'auna nan da shi da tawagansa sun biyo Annabi Musa da su halaka shi. Sahabban Annabi Musa suka shiga tashin hankali, suka kalli gabansu ga kogi, suka kalli bayansu ga Fir'auna. Qala ashabu Musa inna lamudrakuna. Sahabban Annabi Musa suka ce yau kan an rutsa da mu. To Annabi Musa ya san Allah, kalla inna ma iya rabbi sayahdini, a'a ina tare da Allah na. To Allah masa wahayi, wannan sandan nan naka ka bigi wannan ruwan nan da shi, fanfalaka fakana kullu firqin ka tawdul azim. Ruwan ya tsage gida biyu suka shiga suka wuce. To shi kuma shugaba fa lahun shakka badrun. Shugaba watan ne da kanta aka sako da ita min al'alamil ulwi, aka dawo da ita al'alamis sufli, sa'annan aka tsaga ta gida biyu. Wannan tana tsakanin nan dutsen, wannan tana tsakanin nan dutsen, sa'annan kuma aka daga aka mayar da ita. Wa ruddan lahu shamsun ba'ida ghurubiha wa in kazzabu qad anzala al-haqqu muhkama. Sa'annan was samawati shaqqaqa, ba ma iya tsaga wata ba, hatta sararin samaniyan ma ya tsatsaga ta, ya kekketa ta, ya wuce lailatul isra'i wal mi'raj. Kuma da wannan jikin nan nasa yi wannan tafiya din, sallallahu alaihi wa sallama. A iji nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha'u. Wallahi ka sake daga ido kai kallo a cikin halittun Allah. Fil khalqi ka kalli halitta, ka sake kallon halitta. Ta'lam bi annahu ka Ahmad lam yunsha. Wallahi Allah bai taba irin manzan Allah ba, kuma wala huwa yunsha'u. Daga nan har alkiyama ba da sake irin manzan Allah ba, shi kadai ne. Wasabbahtu al-ahjaru fi wasti kaffihi wa ahya alladhi kad mata ra'sa at-tawa'ifi mashadna wa wal ashjaru wazibu afsahat kadha zabiyatun wadhabbu ifsaha arifi wa ta'dadu ayil Mustafa laysa nafi'an falaysa ushairul ushri ma fi sahaifi. Abinda Shaykhul Islam yake faɗa maka. Wasabbahatu al-ahjaru fi wasti kaffihi, duwatsu suna yin tasbihi a tsakiyan tafin hannun manzan Allah. Wata rana ma abinci ne annabi ya ɗibo a hannunsa, Sayyidina Aliyu ya ce sami'tu tasbiha da'ami biyadihi sharifa, naji abinci yana tasbihi a hannun manzan Allah. Wa ahya allazi qad mata ra'sa dawaifi, mutumin da ya mutu babu rai ba motsi a jikinsa, shugaba ya tashe shi. Mashadna wa huwal ashjaru, bishiyoyi sun taso da kafansu sun zo gurin manzan Allah. Ja'at li da'awati al ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala sakin bila qadami ka'annama satara satara lima katabat furu'uha min badi'il katt bil laqami aqsamtu bil qamari al munshaqqi inna lahu min qalbihi nisbatan mabruratul qasami. Sa'annan wazibu afsahat, kura ta yi magana da fasaha, kaza zabiyatun, haka wannan bare wannan da ta zo gaban raudan manzan Allah ta gurfana, wadabbu ifsaha arifi, gadamo yayi magana da fasaha a gaban manzan Allah. Ushe wuce wata adadu ayil Mustafa laysa nafi'an falaysa ushairul ushri ma fi sahaif. Yace kaga waɗannan al-ayatu wal kawariqul adatu na annabi da ake faɗa maka nan, wallahi ba da su saka san manzan Allah ba. Falaysa ushairul ushri ma fi sahaifi, abinda malamai suka rubuta a cikin takarda bai kai ɗaya cikin kashi 10 cikin kashi 100 cikin kashi 1000 cikin kashi miliyan na kawarikul adati na annabi Muhammadu ba. So kaga a matakin kawarikul adati bawa bai isa san manzan Allah ba, to kuma ina ga aje ainihin hakikanin manzan Allah ne. Launa sabat qadruhu ayatuhu izaman ahismuhu hina yu adarisar rimami. Imam al-Busairi ya faɗa, yace da a ce abin da ake faɗa na girman manzan Allah ɗin nan, wa'innan mu'jizatun nan, inda a ce sun kai girman manzan Allah din, wallahi a hayasmuhu hina yu adarisar ramami, in kana kiran sunan manzan Allah akan mamaci sai ya tashi. Ka zo makabarta ka ce Muhammadur Rasulullah, kowa ya tashi. Amma ana faɗa mana ne kawai, ana faɗa maka ne. Fa ayyuki la tuhsa wa qadruki fawqa za wa miqdaruki samil ali fawqa zaliki. Allah ba mu albarka annabi Muhammad, Allah sanya mu a cikin shafa'arsa, Allah lamunce mana ganinsa, Allah lamunce mana ziyararsa a awaman adida wa madida tikraran wa miraran, albarkan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Fasallallahu wa sallim ala sayyidina walana Muhammad الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.